Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne da yake taɓo ɓangarori da suka shafi al'umma, zamantakewa, komai ma da komai. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Umar. A yau shirin namu zai yi duba ne akan tsafta. Masu kallo, yanzu dai lokacin sanyi ya yi. Wasu ma za ka gani, musamman mata, sabida su muka shirya wannan zaman. Mata, ku yi haƙuri fa. Masu kallo, wasu za ka gani mace ne budurwa, matar aure, bazawara, duka kowa dai da kowa, har da ƙananan yara. Yanzu kamar yadda kuka sani, lokacin sanyi ya yi, mutane ba su damu da wanka ba, malama. Za ki ga wankan ma ana ɗari-ɗari, a shiga bayi a yi, wata ko toilet ɗinta a cikin ɗaki yake, tana ɗari-ɗari, tsoron taɓa ruwa take. Wani sai ya riƙe miki alwalan tun daga azahar har magariba. Gudun kar ya taɓa ruwa. Duka dai da sauransu. So sakamakon wa'innan abubuwan da wasu kan yi, za ki ga wani ko gitta ki yayi, ki ji yana wani irin tashi da zuciyarki ma ba za ta iya ɗauka ba. Wani kuma in yana irin wannan abun, yana tsoron wanka, baya amfani da turare. Akwai mutanen da gaba ɗaya ta'ammali da turare kwata-kwata bai dame su ba. Masu kallo, kada in cika ku da surutu. A yau a cikin shirin abin da za mu yi duba kenan tare da Malama Yasira, assalamu alaikum. Kin dai ji maudu'in namu na yau.
Malama Maryam, na ji maudu'i.
Me za ki ce game da hakan?
Eh to, gaskiya zan janyo hankalin 'yan uwan mata.
Na'am.
Kamar yadda kika fara magana, yanzu lokaci ne na sanyi. Wata mace ma a lokacin zafin da ma wankan bai dame ta ba. To ballantana kuma yanzu An shigo lokaci na sanyi.
sanyi.
Za ki ga wata sai ta kwana 2, 3 ba ta yi wanka a cikin gidanta ba.
Kuma ta yi rayuwa.
Kuma tana ci gaba da rayuwarta, ba abin da ya dame ta.
Haka nan? Subhanallahi.
Irin wannan ce idan kika zo gitta ta, za ki ji tana Tana ɗan tashi tashi.
tashi.
Saboda ka yi aiki da safe, ka yi da rana, ka yi da daddare.
Haka ne.
Duba ki ga an yi su
Kuma wani ki ga wannan same kayan aikin da aka yi da su, da shi za a
Suna nan dai ana ta faman gwagwarmaya da su.
Na'am.
An yi abubuwa gaba ɗaya, ka zo ka yi girki, wata da ice take ma girkin.
Haka ne.
Wannan ka hura wutan nan, an hura ta. Wurin hayaƙi ya taso, ya buɗe ta, ya buɗe kayan.
Na'am.
Amma duk da haka dai bata canza kaya ba.
Sosai.
Saboda ma samu ciwo kawai da ta canza kaya.
Haka ne.
To gaskiya tun lokacin zafi ma akwai da yawa mata za ki ga lokacin zafi ma ba sa irin wannan kulawan da jikinsu.
To malama, me ke kawo yawan hakan nan da suke yi?
To gaskiya zan iya kiran wani abun da ƙuya. Ƙuya ne to ko? Ni dai in ba ƙuya ba, to me zai hana ka kai wanka? Za ki ga ko ga ruwan a famfo. Wata ma ba famfo, akwai rijiya a gidansu.
Na'am.
Ta ja ruwan, ai kuma ba ai zan je ko siya ne za ki je ki siyo saboda ki wanka ki ji daɗin jikinki. To amma wasu ƙuya yakan hana su wannan, sun riga sun ma mai da kansu wasu iri kamar ba mata ba.
Sosai.
Sai mutum ya mace ta bar jikinta kaca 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 kaca, ki ganta ta kwana a haka, ta tashi a haka.
Haka ne.
Mijin ma in ya zo yau haka zai ganta, gobe in ya dawo haka zai ganta, jibi ma in ya ƙara dawowa haka zai zo ya same ta.
To su kuma mazan ba sa jin irin ƙazantar irin wa'innan matan.
Mazan wasu suna ji gaskiya. Wasu suna ji, wani namiji zaki ga yayi ta faɗa ma. Yayi ta faɗa. In an ci sa'a matar ta ɗan gyara kaɗan, wata kuma yayi ta faɗan ba abin da ya dame ta.
Tana nan dai zaune.
Tana nan.
Kuma malama, akwai abin da na yi la'akari da shi, irin su ne za ki ga idan an masu kishiya, za ki ga hankalin su yayi ta tashi. A dinga sa damuwa har ya kai dai babu jituwa tsakaninta da miji. Idan ma misali dangin miji sun san halin da take ciki irin na ƙazanta da dai sauransu, za ki ga suka goyi bayan eh a mata aure, an auro 'yar gayu, ta ba abin da ba ta yi na gayu. Za ki ga nan ne za a fara samun rashin jituwa tsakaninta da miji. Akwai wanda da namijin za ki gani duk ƙazantar matar shi, za ki ga shi fa yana son abin shi.
Haka yake.
Ƙazantar bai dame shi ba.
Sosai.
To ni kuma abin da na yi la'akari da shi, ni dai Allah, malama, Allah da ya halicci hanci na ya yi shi mai son ƙamshi. Dan gaskiya tsakani da Allah, wari, mutane ma da yawa, malama, idan kika gana za ki suna ce miki wari yana ɗaga musu hankali, kuma da gaske ne.
Sosai.
Wani lokacin ko kina son mutum ya doso da ke kusa da ke, kika ji wannan warin, za ki ji son ya fita a ran, musamman 'yan mata suna faɗan wannan.
Sosai.
Ai tana cewa ai namiji mai ƙamshi duniya ne.
To ai To ai tsafta ai rahama ce.
To duk ana samun wannan. Na'am.
Kuma annazafatu min Tsafta tana daga cikin ma imani.
Minal iman, haka ne. Sosai.
Ki tsaftace, gari ya waye, mace ta ɗauko tsintsiya ta share gidanta, ta share ɗakinta, ta gyara komai.
Haka ne.
Kwanukan abinci an wanke, an tsaftace, an kai ɗaki an ajiye, ba irin Ka bar kaya ba tsarin nan kudaje na bi, a duk an gyaggyara komai.
Sosai.
Yara musu wanka, sun tafi makaranta, kafin su dawo an yi abinci, an tsaftace musu, an killace su. Za ki ga irin wannan gidan ko irin ma yawan ciwuwuka da ko kwalara ta zo, in ba dai Allah ya kawo wani ibtila'i ba, ba ta shiga irin wannan gidan.
Haka ne.
Saboda mutum yana ƙoƙari ya kiyaye abin da zai ci, wurin kwanciyar shi, inda zai zauna, duka za ki gani ana ƙoƙari ana tsaftacewa, ana kiyayewa. To amma matuƙar mace ta bar wannan abubuwan babu gyara, to dole za a ringa samun matsala a cikin gidan.
Haka ne.
‘Ya'yanta za su to lokaci zai ga an aje abinci ma gashi na an yi, ga ƙudaje can fi suna ta bi. Kuma a haka ‘ya'yanta in suka zo a haka za su ci abincin.
Gaskiya ne, da akwai wacce na gani malama Ban katsi numfashin ki ba.
Ba ta tsaftace ba.
Akwai wacce na gani, ni har yau ina kallon abin a ido na. Mata da yawa. Zaki ita wannan ma kusan zan iya cewa amarya ce, don haihuwa ɗaya ai bata je ko ina da ta sani.
Ƙarama sosai.
An yi haihuwa ɗaya, kin ga farko ba gyaran jiki. In an yi magana, ai mun girma, ɗa ɗaya. Haka za ki ga mata da yawa, malama, suna manyancan nan. Kuma musu faɗa akan tsafta ne suke wannan manyan manyancan.
Wato sun girma, shi wanda ya girma ya tsafta.
To ai kakannin kakannin su ma da tsafta aka san su.
Sosai. Wannan gaskiya ne.
Ai akwai wata ma da ni baki na da nata na ce, kai wance kaza, ya kamata ki dinga sanin yadda zaki gyaran gida ne, sai a hankali. Malama, an shiga gida ko ina ƙura, datti. Sai na mata magana na ce ya kamata ki dinga sanin yadda zaki ki dinga tsaftace gidanki. Ke ai wallahi ba za ki gane ba ne, responsibility fa yana da wahala. An yi aure ne fa, responsibility din kuma yana da wahala. Ai mene da mene? Sai na ce meye responsibility din wai? Hidiman yaro fa, yaron nan fa tun fa da asuba fa zai tashi, ga baban shi ma yana fita da safe. Na ce to shine wahala? Sai kin je za ki gani. Na ce wallahi ban ga abin da wahala ba. Na ce abin da zai zama min sabo ni a yanzu, misali da kike cewa ina je zan gani, bai wuce in tashi in girka abinci da sassafe ba, in tashi in yi kaza, amma na san gyaran gida ina yi.
Sosai.
Wannan ba zai zama min sabo. Na ce ke ma kina yi, kin watsar da shi ne. Ai ya duk inda da kika bullo, yawancin su suna da inda za su bullo miki.
Ba dai za a gyara ba.
Yawwa, yawancin su suna da inda za su bullo miki. Wani lokacin ma ki ga wasu an fita ɗaki ba shara, an dawo kuma miji. Shi yasa wata ni wallahi ko kan gadonta namiji ya da takalmi ba na ganin laifin shi, malama. Wallahi ba na ganin laifin shi.
Ta yi yawa ke.
Saboda ya za a yi ya fito ya gama kalli. Shi yasa fa ko maza da yawa, malama, in kin ga suna abun nan din na gida, to in kika bincika laifinta ne. A cikin kashi 100, 50 50 laifinta ne. Wani lokacin zaki ga ba gyara. Me zai hana ba zai kalla a waje ba?
Tabbas.
In kin tsaftace jikinki, ɗakin ki ba za ki gyara ba. Akwai matar da wani malami, wasu matan, akwai malamin da ya taɓa yin magana a kai, ya ce wata in kin ga ta ɗauko zani mai kyau ta saka, to ta fita unguwa ne. Shi yasa ki ga yaran ta suna cewa mama zan yi.
Eh, tabbas.
Shine kuma wannan.
Da sun ga ta yi wankan ma ta yi shafa hoda.
Yawancin mata yanzu, malama, in kika kasa su haka ne.
Ana kuma cewa irin wannan abubuwan da yawa mata sai idan aka ce musu, yara suna tambayar su sun kwalliya, sai su ji sunan su ya ɓaci, me yasa aka ce haka? Kuma da yawa.
Eh, to ai halin su ne yaran suke gani.
Da har yanzu ba su gyara ba.
Kin gani?
Wanda in yaro ya ga kin yi kwalliya, kin shafa hoda, to ya san cewa fita.
Yawwa, mace kuma ma'aikaciya ne daman misali. Maza ku yi haƙuri, ba dai zuga ku nake ba, malama, matan ma'aikata ko mazan ma'aikata kai. Wani lokacin zan ce miki a cikin kashi 100 na matansu, kashi 50 yawanci halin su ne.
Gaskiya.
In aka ce miki za a je aiki, za a ɗauko wannan a shafa. Ɗaurin ɗankwali sai an seta shi da kyau. Gyalen nan sai an yafa shi da kyau. Sai ma an duba cikin wardrobe, an duba kaya da ya fi dacewa da fitan nan. Amma fa aka ce yau rana kaza tana hutu tana gida, to zani daban, riga daban, wata ma t-shirt ɗin shi za ta ɗauko ta saka.
Haka yake wannan, tabbas, faɗi ki ƙara.
Kin gani?
Na ga irin wannan. So akwai wata wadda na taɓa gani, ita ma haka ma'aikaciya ce. Idan kika je gidanta, ke kya ce an yaƙin Badar.
Tsaban datti.
Tsabar datti ko ina, kace kace haka, kujeru, ɗaki, ko ina kace Sai shi mijin ya je aikin shi ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan ya zo ya yi shara, ya yi ɗan yi mopping toilet ɗinsa, ya shiga ya ɗan wanke hatta kwanukan abinci. Saboda shi mijin mai tsafta ne, amma ita duka za ta bar komai kaca kaca.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi mijin shi zai gyara. Da safe kuma ta tashi faka faka tana so ta tafi aiki, har ta 'ya'yan shi zai wanka.
Subhanallahi.
Kin ga irin wannan, to mace bata tsara komai na
To malama, idan irin wannan mijin ya gaji, shine zaki ga an kai ga ƙarin aure.
Sosai.
Yanzu jiya nake ganin wani labari a Facebook, na yi dariya dan dariya.
Har ake ce min wai ai mugunta ne ko kuma ban san ciwon kaina ba dan ban yi aure ba. Rashin sanin ciwon kai ba ne. Kin san malama, Bature yana cewa charity begins at home. Duk wani abu daga gida yake farawa. Amma wata kuma za a training ta daidai daidai a gida. Most especially mu yaran yanzu, za ku ga iyayenmu sun training ɗinmu daidai daidai a gida. To daga lokacin da aka ce mun yi aure, za ki ji wasu na ikirarin ai yanzu gashin kaina zan dinga ci. Dai sai abin da na ga dama zan yi. Wallahi cutar da kanmu muke yi. Za ki ga wata a gidansu mamanta tsafta, babanta tsafta, Yayyinta tsafta, kowa nata tsafta.
Tabbas akwai su.
Ita ma a gidan nan tana ƙoƙari, ko da a lokacin tana ƙoƙarin za ta shiga ne.
Za a ci gyare-gyare ba?
Yauwa, ban dai sanar mata ba. Shi kuma mijin wannan ƙyale-ƙyalen zai gari ya shiga. To shi malama, labarin nan na Facebook tana cewa ai babu abin da ba ta yi. Ƙawarta ce ma take bada labari. Ita abin yana ci mata tuwo a ƙwarya saboda ƙawar ma ta faɗi gaskiya. Bata cika wani tsafta ba sosai. Kin gane? Bata cika wani tsafta ba sosai, kuma yanzu gashi yarinyar da suka ji labari za a auro, na farko digiri gare ta. Na biyu yarinyar nan a unguwa take yar gayu ce, kowa ya shaida ta. Na biyu gaga suka dai dinga lissafowa, yanzu su sun rasa yanda za su yi, ta ina za su ɓullo ma al'amari. Yanzu malama, me ya jawo wannan?
Rashin tsafta ne yawanci yake janyowa. Mace in ta fara tun da farko ba ta tsafta, shi kanshi mijinta yakan karɓe ta da haƙuri.
Sosai.
Duk lokacin da ya shigo gida, da wuya bai zo ya ga abin da zai ɓata mashi rai. Saboda ya bar waje ya gama hayaniya, yana so ya zo in ya shigo ɗaki ya samu wurin da zai huta.
Haka ne.
Ka samu an gyara ɗaki, an share, an goge ɗaki, an ɗan sassa turare yana ta ƙanshi.
Haka ne.
Kin ga idan ya shigo zai shigo a nishaɗi, ko da da wani abun da ya ɓata mishi rai ma. In ya shigo dai zai ɗan samu dai relief a cikin gida.
Haka ne.
Ya shigo wani wuri da zai, ita kuma ta tarbe shi da tsaftar ta, ta yi wanka, ta yi kwalliya kamar za ta je gidan bikin yadda mata suke ko za a je ofis.
Haka ne Sosai.
Kin ga ya zo ya ganta a gyare, ƴaƴa a tsaftace.
Haka ne.
An kawo mai abinci mai tsafta. To alhamdulillah, ko da can daga hayaniyan waje ya fito, ƙila wani abu yana ɗan damun shi, zai ɗan samu sauƙi.
Sosai.
Idan ta yi magana zai tsaya ma ya saurare ta, zuciyar ta sanyi ya karɓa.
Haka ne.
To amma ya zo ya tadda gida kaca, ƙila tun daga tsakar gida ya fara tadda kwanuka da kofuna a can, ƙudaje suna bi.
Sosai.
Ya yi kwana ya shigo ɗaki ma ya zo ya tadda.
Wani za ki ga an yi ƙwallo da pampers.
To ya zo ya tadda tulin kaya a cikin ɗaki. Bata gyara ba. Ƙila an cire ma yara kaya ko sun dawo daga makaranta, an ciccire, ga su nan kaya an zubar a tsakar ɗaki ba shi.
Sosai, haka ne. Haka ne.
Inda zai zauna kan kujera, ya zo ƙila yana zama ya je ya zauna kan fitsarin yaro.
Fitsarin yaro. Sosai.
To ta ina zai fara?
Kuma malama akwai
Kin ga dole zuciyarsa ta fara gaya mishi. Tun yana faɗa yana ce mata gyara gyara gyara, yau da gobe ta ƙi gyarawa.
Sosai.
To zuciyarsa za ta fara nuna mata to ya kamata a ce na nemo fa mai tsafta a waje.
Sosai.
Saboda ya aure ki dan yana son ki. Ku zauna
Kuma akwai namijin da ake ga kwalliyan nan ya bi.
Yawwa, ya kawo ta gida. To ya kawo kuma ya zo a cikin gida an samu matsala, duk an canza Sai ta burkice ma ya rasa kanta.
Shi yasa malama ko ni dai ko ni dai mace ne malama ko ba wai ina kashe ma sauran mata kasuwa ba, ni dai mace ne ko, amma ina tausayin namiji mai son mace dan kwalliyanta.
Ai Kuma ba ita bace.
Kin gane?
Baki ji Hausawa suka ce wai ba a zaɓen mace ranar sallah? Saboda ai ranar sallah kowace ta yi kwalliya.
Wallahi ina tausayin maza.
A'a, ka zaɓi mace in zaka zaɓa ka bari ba ranar
To amma malama, yanzu yawanci zaki ga sun fi son mai kwalliya. Shi yasa akwai matar da zaki gani wallahi ba ta ma iya fita nan da ƙofar gidansu sai da kwalliya. Sai an ɗan shafa powder nan, an sa jan baki, an sa kaza. Wallahi ina tausayin maza masu son mace dan kwalliyanta.
Tabbas, domin ita wata tana yi ne don kawai in ta samu ta shiga shikenan.
An gama.
Kin ga ta daina wanka, ta daina kwalliya. Dan lallen da take ta daina.
Sosai.
Dan kitson da take ta daina.
Akwai wacce zaki gani ko zuwa
Kayan da sa ma ta dressing mai kyau ma ta ma daina.
Akwai wacce zaki gani malama, ko zuwa zance zai, in ya kira ya ce ga nan zuwa, to sai fa an shafa kamar minti 5 ko minti 30 haka ana shafe shafe ana goge goge.
Ana kwalliya.
Na mene? To ai ni A'a.
Ana yi ne da ɗaukar hankali.
Wallahi abin da na ɗauka ko duk wanda zai so ni ya so ni a haka yanda nake, ba wai don kwalliya ko kuma wani abu ba. In mutum zai so ka, ai son ka zai a haka.
Wani ai baki ji wani kwalliyan ya bi.
To gaskiya yana tare da wahala.
Kwalliyan ya biyo. To da ya biyo kwalliyan, su mata inda ake samun matsala a wurin su. Tun da yanda kika dage a gidanku misali.
Kullum kina yi.
Kullum kana yi. Kullum kana yi, mutum in ya zo baka ma yadda ya ganka a cikin wani yanayi wanda ba na kwalliya ba.
Haka ne.
Kila in ya ce ga ni nan ya kira waya, to sai ta maza maza ta ibi ba ta shiga toilet.
To wani kwalliyan ba a mishi wanka.
Ta shiga wanka.
Ba a mishi wanka.
Wata
Wata za ki ga bakinta wannan ba ta gogewa fa.
Wata za ta kwalliyanta dai ya gani. To tunda har haka inda haka ta janyo ra'ayin shi misali. Kila ta kula cewa shi mai son kwalliya ne.
Sosai.
Sai haka ta janyo ra'ayin shi. To tunda kika janyo ra'ayin shi ya zo, to ya kamata ai Da shi kika shiga gidan, abin naki sai ya ƙaru.
Ki ma ninka.
Sai a linka ya fi na da da take a gida.
Haka ne.
Inda in ya zo ba ta irin wanka din na ame, yanzu ko da yaushe ana buƙatar wanka.
Haka ne.
Da safe, inda hali ki da rana, mai dawowa da rana ne, in kuma baki da rana ba, da yamma an gama aiki da wuri kafin magariba, an yi wanka, an share ko ina, an gyara ko ina, an yi wannan. To amma ya kasance wannan kamar zai zama a matsayin yaudara. Ka yaudaro mutum da kwalliya yana kana waje, yanzu kuma ya kawo ka cikin gida, ka zama me ake ce, ka zama ash as a gabara.
Yaudara ce mana. To ai Malama, akwai abin da Akwai abin da zaki duba ko su masu bin kwalliyan nan yawanci su suke karewa a dana sani.
kai buzu-buji, kai ƙura. Ko da yaushe shigo aka zai ganta.
Kaman yanzu ai yawancin maza ne, wasu mazan ki ji suna cewa in ba fara ba. To ai ni yanzu ko wallahi mata masu bleaching ba ina tuna muku asiri bane.
Fara ko mai
In aka tara mata 100, malama, wallahi da ke sa ware 10 marasa bleaching.
To ai saboda bari ki
Dan wata jiya da na ganta ko malama, daga nesa ko ke mace in kika ganta zaki ce, "Kai, yarinyar nan ta haɗu." Tana matsowa kusa da ni sai na haka na kalli kafa. Kin san Allah malama, jikina yafi kafan ta haske. Amma fuskan nan kaman kwalba. Me ya ja wannan? Maza sun ce suna son farar mace.
Eh, shine wannan kuma haka ne.
Kin gani?
Wai fara ko mai ya ce, to shikenan mata kuma ai to tun da fari ai ba matsala su Za ka je kanti ka siya.
To kin gani?
To kowa sai
Kuma wannan bleaching din kashe fata yake, ba sa ganewa.
Kowa da kowa yanzu shikenan, tunda sun ce fara ko mai ya ce, to mata fa sai aka ta aunawa.
To kin gani?
Sai aka ta auna, kowace fara ce, kowace fara ce.
Kai.
Sai wani lokaci daga baya ne idan abin ya zo ya yi illa, to lokacin da za a ankara cewa fa wannan abin da nake yi to yanzu ya fara mun ma illa, bai kamata tun asali dama in yi shi ba. Kin gani? Mata da yawa suna yaudaran kansu.
To ai ya lokaci ya ƙure. Haka ne.
Ko kuma mace za ta ce kowane hali in dai namiji zai so ni, kowane hali zan iya shiga saboda namiji. Sai mace sai ta shiga kowane irin hali ne, kawai ita dai ta janyo ra'ayin shi daga cewa ya so ta, ko da ko abin zai mata illa daga baya. Sai daga baya in abin ya zo ya zama illa ne.
Kamar yanzu dai kamar dai yanzu Kamar dai yanzu ni Maryam ina zaman zamana, sai saurayi ya zo ya ce min, "Maryam, ina so ki huda nan ɗinki."
Ta gane cewa abin da ne ashe kuskure ne.
Kin san akwai mata masu huda nan.
Sai ce raƙumai ko shanu.
Za a faso shi. Ana hudawa. Ko kuma ya ce ki huda tsakiyar hancin ki haka, tunda kina da nan to ki haɗa ta nan sai ki sa. To malama, akwai wacce zaki ga ta
Ai wannan kwalliyar ta shanu ce ko ta
Wallahi mata da yawa yanzu suna yi. To wallahi malama, akwai wacce zaki ga ta samu ta yi wannan abu.
To me ake sa a nan ɗin?
Ni fa ba wai dan ina zaune a nan nake gaya muku wannan magana ba ko. Wallahi har cikin raina.
A me ake sa a nan ɗin da ake bula shi?
Wani akwai pin da ake sawa.
Na ga akwai wani, amma ni na yi tunanin ba huda suke, na yi tunanin kawai a ɗan sa ne haka su ɗan yi kwalliya da shi.
Wala Huji ne. Akwai pin da ake sawa. Ni fa ba wai dan ina zaune a nan nake faɗa ba. Wallahi malama, in dai har wai zan yi wani kwalliya na jikina da namiji ne ko, to kar ya so ni. Ba abin da ya dame ni. Wai ki ji ai ina son ki yi abu kaza. Sai kika ta tashi ta tada hankalinta, ai zan yi.
Ba haramun ba ne mutum.
Ai to malama, ai abin da zai
Ya ce yana so, amma kuma abin kada ya cutar da La da'ata ma'asiyatil khaliq.
Mijina gaskiya ba zai ce yana son bleaching in shafa man bleaching ba malama. Malama.
Biyayya ga abokin halitta idan ya mene ya umurce da ka saba da wani abu.
To mijinki malama sai ya ce miki sai ya ce miki yana son ki yi bleaching, sai kuma ki yi.
A'a, ai baki ji abin da na faɗa ba.
Haka.
Cewa idan mijinki ya umurce ki da wani abu wanda yake so amma mai kyau ne, bai saba ma Bai saba ma mahalicci ba.
halitta ba. Haka ne.
Ki yi. Amma duk abin da ya saba ma mahalicci, ai ko mijinka ne, bai halatta ka aikata ba.
Sosai.
Saboda haka ballantana wanda ma bai aure ka bai zo ya saka ka a cikin wani hali kawai saboda wani ma yaudara ne kawai na fatan baki, ya ga cewa yana wani zai faɗa ne ya ga cewa ke kina da hankali ko ke mahaukaciya ce.
Sosai. Sosai.
Ya umarce ta da wani abun da abun ma bai kamata ma a ce an yi shi ba. Yanzu kamar mutum ya ci ki zo ki huda na ɗinki, to saboda me? Ai zai iya cutar da rayuwar mutum nan fa, nan zai iya cutar da rayuwarka. Kuma nan ɗin duka abu ne wanda zai iya cutar da rayuwar mutum.
Wala ana yi. Ana yi. Ana yi, zaki ga mutane da yawa suna yi.
To amma mace idan har ta ɗauka ta yi, to ya gwada hankalinta da abin da ya ce ya ga ta yi ɗin, to kenan ashe mahaukaciya ce ma, to wannan ba zai
A wasu za su ɗauka ai aure na zai zan mishi biyayya.
Ba lallai ba ne. Ai idan zaki biyayya, ki yi biyayya akan abin da bai saba ma shari'a ba, bai saba ma dokar Allah ba.
Haka ne.
Sannan kuma idan mutum yana son mace tsakanin shi da Allah, ai ba sai ya sa ta ta aikata wani mummunan abu ba.
Haka yake.
Yawancin masu sa ta aikata wannan abu, wallahi ba aure ba ne. Ba aure ba ne, yana gwada hankalin ta ne. In ya ga cewa ashe ba ta da hankali, ashe mahaukaciya ce, to ta riga ta yi, shi kuma sai ya gudu.
Sosai.
Shi kenan an yi ɓatan bakatatta.
Kuma malama Akwai tsaftar da take so in ɗan ja mutane hankalin mutane.
ba tsuntsu ba tarko.
Ba mu da muke zaune a nan muna gaya muku mun ce wai mu mun cika ba ne 100%, a'a.
Muna ɗan jan hankali ne, mu ma akwai inda muke samun nakasu, kuma insha Allahu muna ƙoƙarin mu gyara. Musamman malama, tsaftar baki. Wani zaki ga ya dai haɗu, ita ma ta haɗu, amma fa aka miki magana sai ki ji wani iri.
Sosai.
Sai ki ji ma gaba ɗaya zancen ya fita miki a kai. Akwai wanda zamu iya cewa nasu ciwo ne, wani kuma gaskiya har da rashin kula. Da akwai wacce ta ce min, Maryam, na ce mata na'am, ta ce shi fa asali Ubangiji da fararen haƙora ya halitta mutum. Ya halicce ka da haƙoranka ne farare kuma ba sa wari, kai kake lalata kanka. Kuma da na zauna malama na yi tunani sai na yarda da hakan. Akwai wacce zaki ga goge baki wahala yake mata. Ta tashi da safe, ta tashi daga safe, ko kuma kai namiji ka tashi daga da safe. Duk ana samun wa'innan matsalan. Tana durowa daga gado, ba na abinci na, ta ɗauko ta ajiye. Ita kuma ta shiga cikin kicin ciye-ciye, an yi an gama, babu maganan wanke baki. Wata mata ta ce akwai tsaftar meeting point. Dan baki meeting point ne.
Gaskiya kam.
Kafin ki fara haɗuwa da komai na mutum, bakin ki shi zai fara abin nan, shi zai fara abin nan ɗinka. Dan ni gaskiya Allah na tuba, warin baki yana mugun ɗaga min hankali.
Ai abu ne ma wanda ba mai kyau ba.
Sosai.
Saboda duk wanda zai magana bakin shi yana fitar da wari. To yana cutar da abokin maganar shi wanda yake sauraron magana. To kuma shi musulmi an hana ya cutar da ɗan uwan shi musulmi. Gaba ɗaya an hana ka cutar da mutum ko ba musulmi bane ma.
Sosai.
Saboda haka idan baka yi dan kanka ba ma, ka yi saboda me? Saboda kada ka cutar da wani da warin bakin ka.
Sosai.
Wani kawai shi yana ganin shi rayuwar tashi ma bai san ma, ni ina ɗaukar irin wa'innan mutane ba san ma me suka zo yi a duniya ba. Duk wanda shi rayuwar shi ma bai ma kula da ita ba, bai ma tsaya ya ga tsarin da Allah ya mai ba, da dokokin da aka shimfiɗa. Wa'innan abubuwan fa duk dokoki ne Allah ya shimfiɗa. Kada mu sake mu cutar da wani da irin wannan abubuwan.
Haka ne.
Wani kawai haka kawai ra'ayin kanshi ne ba zai yi brush ba, ba shi da lokaci. Kuma ba wani abu bane kamar da kike ƙazantan ne tun da farko. Ƙazanta ne yake hana wannan. Sai abin ya zo tun a hankali a hankali mutum bai damu har abin ya zame mai jiki. Wasu kuma akwai masu lalura. So idan za a musu uzuri, lalura, suna da laluran irin amosani, akwai wanda suke, amma shi ma akwai magani.
Sosai.
Akwai magani, zaki ga suna da, amma suna ƙoƙarin su nemi magani, zaki ga a hankali a hankali abin ya Amma gaskiya masu wayanda suka ɗauki abin a matsayin kawai halin ko in kula na ɗauka, ban damu da kaina ba, duk yanda na ga dama.
Haka ne.
Wata fa ke wani zai kwana 7 bai wanka ba. Ni akwai wanda na Allah, akwai wanda na gani ko kafara
Subhanallah. Malama, a mace ko namiji?
Kwana 7 mata, ni da kaina nayi wannan case ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwana 7. Mata ne ba sa wanka. Amma yake yawancin matan na musu uzuri saboda sun fito daga irin karkara ɗin nan, ba wayewan kai.
Amma ai 'yan karkaran su ma kansu suna wanka.
Kin san karkaran kala kala ne. Karkaran kala kala ne. Akwai inda in kika je sai kin sha mamaki. Akwai wuraren da na je da yawa.
Malama, akwai ƙauyen da na akwai ƙauyen da na je Fariga ne, shi fa ba a wanka sai ka je kogi.
Na sha mamaki. To kin ga irin wannan.
Zaka cire kaya kai wanka in group. A lokacin rakiya na yi, ina murna ai ni, saboda a da tafiya yana mugun burge ni, ni har a yanzu ina son in ga na yi tafiya.
To kin ga irin wannan Tafiya ai mabuɗin ilimi.
Yawwa, a lokacin ina ta murna ai zan tafi riga ma zan je.
Sai ki je ki ga yadda ake.
Sai da na je na ga ai kalan tsaron ba kalan yajin ba ne. Kawai abin da na sa a zuciya na, ni na yi niyya kuma zan yi ɗin. Saboda ai an ce idan ka shiga wuri, idan mutane tsirara suke yawo, kai ma ka tuɓe ka saje da su don ka musu kara. Haka ne malama.
Wannan kara ko ba za ka yi ta ba malama.
Malama, za ki musu kara saboda a lokacin ni akwai abin da ban taɓa ci ba. Kuma har yau wallahi malama rabona da cin abun tun da na bar wurin.
Tun da kika
Zan iya cewa kusan shekara 10, amma kusan shekara 10 tun da na bar wurin.
Kawai.
Ban dai taɓa cin miya ba kayan miya daga ita sai magi ko wani, wallahi sai a ƙauyen. Kuma haka nan na yi haƙuri na ci.
A irin wannan tun da ka je ai
Sai da na bar wurin. Ban taɓa zuwa in ga manya-manyan mutane suna wanka in group a cikin ɗan ƙaramin kogi ba. Sai da na je wurin. To kin ga wannan wani experience ne na rayuwa, kuma idan da a ce baka sa kanka ba ko kuma su ɗin ba su da tsafta, ba ma za su kula wannan rayuwar ba bare su, sai dai kiga suna ta yawo haka ba wanka ɗin ba wani abun nan. Malama, su ma fa maza ko lokaci ba zai bamu dama ba, amma su ma maza ana yawanci ma an fi samun irin matsaloli haka daga ɓangaren maza.
Ana samu daga kowane ɓangare, daga maza daga mata, ana samun wannan matsala na rashin tsafta. Sai dai muna janyo hankalin 'yan uwanmu mata, domin ita mace ita ce wadda aka sani da ado da kwalliya da ƙyalƙyali. Ita mace Allah ma ya ambace ta fa Saboda ita 'yar ado ce, 'yar ƙyalƙyali ce.
Sosai.
Ba ta da wani, ita ba ta da ƙarfin hali na wani abu hoɓɓasa sauran abubuwa, amma ita mai ado ce, mai kwalliya ce, Allah ya ma ambata.
Haka ne.
Saboda haka ni dai abin da nake so 'yan uwana mata, ina janyo hankalin su su yi ƙoƙari a ringa tsaftacewa. Ka tsaftace jikinka, ka tsaftace gidanka, muhallinka, 'ya'ya da sauran abubuwa duk ya kamata a tsaftace domin a zauna lafiya.
Haka ne.
Mace idan aka ya kasance ba ta tsafta, za ta iya shiga kowane hali. Mai gidanta ma zai iya ƙaro mata kishiya, a ringa fama rigima.
Sosai.
Cewa to wannan da rashin tsafta ya kawo haka. Saboda haka 'yan uwan mata, ya kamata mu yi ƙoƙari mu duba, mu gyara, mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yanmu, mu taimaki kuma mazajenmu da kula da tsaftar jikinmu da tsaftar gida da tsaftar 'ya'yanmu da kuma na kwanukan abincinmu da na tufafinmu duka gaba ɗaya. Allah ya taimake mu.
Masu kallo, kun dai ji tattaunawa da muka yi da Malama Yasira Shitu. Ina fata za mu ilmantu kuma mu fa'idantu, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Daga ƙarshe da Allah ina kira ga mata 'yan uwana, musamman ku, ni dan ku na yi zaman nan, saboda kun san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Bai kamata a ce kina mace ba tsafta ba. Dan Allah ya kamata mu gyara. Ko da a ce ba za ki dinga wankan nan ba, ki zama na mace mai ta'ammali da turare. Kayan ƙamshi dai kala-kala, ko baki sayi turarukan ki masu tsada ba. Akwai dai daidai yanda za ka yi ka iya affording wanda za ka iya siya. Ina fata za mu gyara kuma ya ba mu ikon amfana da wannan tattaunawa da muka yi. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, sai Ibrahim da ya sada mu da ku, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da
Sira Shitu.
Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tashoshinmu, wato Salinga TV da kuma Salinga Radio Online. Mun gode.